Ni ma cikin nata.
Da sauƙi, amma dai har yanzu bata farka ba. Har yanzu bai ƙaraso ba ne?
Na nemi wayarsa shiru. Ni da ma na same shi ne da na ji dalilin da ya sa ya yi muka samu jinkirin zuwan nasa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, I'm very sorry. Matsalar cunkoson ababen hawan nan shi ya ja mun har ya zama tuna ya late.
Ba komai ba.
Tana ina yanzu?
Tana sama. Mu je.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya mai jiki?
Lafiya da sauƙi.
To Allah ya ba ta lafiya. Allah ya sa ta fara ne.
Bismillah. Bismillah, doctor.
Assalamu alaikum. Sana Aisha.
Ka ganta nan ba ta cin komai, ba ta ci, ba ta sha. Sai wani lokacin takan ɗan sha ruwa kaɗan haka.
Tun yaushe wannan abin ya tashi haka?
Kai kawai.
A gaskiya Alhaji, kamar yadda ne maka bayani tun farkon wannan ciwo, bayan mun yi gwaje-gwaje da shauran bincike-bincike, na tabbatar maka da cewa mafarin wannan ciwo damuwa ce. Kuma sannan yakan samu ne a lokacin da mutum ya rasa wani abu da yake buƙatar samu, ko ya kasa cimma burinsa na samun wani abu a rayuwarsa. A gaskiya yana da haɗari a rayuwa idan har mutum ya daɗe cikin wannan ciwo. Ya kamata a san matakin da za a ɗauka. Wa'annan magunguna ba mu Alhaji. Lallai a nemo su ta fara sha.
Yarinyar nan ko ciwonta yana da nasaba da mutuwar mijinta a Kabiru? Jaki nake tambaya.
Haba Alhaji. Yarinyar da lokacin da aka yi auren nan fa dama ita ba so take ba. Kuma mutumin nan mutuwa ya ta sanadiyar hatsari ranar ma da za ta tare ne fa. Har yaushe suka yi ma shakuwar da za ta.
Kuma menene dai a yi ƙoƙari a ga cewa sai waɗannan magungunan an ci gaba da bata tana sha. Mu ga abin da kuma Allah zai yi. Amma dole Hajiya a yi ƙoƙari a ga cewa an samu wani abu ko da mai ruwa-ruwa ne, ko da ti ne haka a haɗa da kauri a bata ta sha. Ko a samu hanta a ɗan abin nan ɗinta a dinga bata tana ci. Allah ya bata lafiya.
To shi kenan, ba matsala komai za a
Alhaji, zan koma, ina ma na gaya maka na riga na shirya abubuwa, zan je kan abin nan.
To, doctor.
Aisha, Allah shi ƙara sauƙi. Amma yi ƙoƙari da Allah a ga an ba ta wani abu ko da ruwa ruwa ne tana sha.
Ai shi.